أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Kowane lokaci addinin musulunci yana da ruwa akan kowane lokaci. Kuma wannan annabi mai girman daraja wanda Allah ya aiko shi duk duniya gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai kwarjini da kamala, ya gaya mana abubuwa da yawa waɗanda za su faru ƙarshen zamani. Annabi na ce mana fitintunu ga sunan a tafe, ba da kafirai yake ba, yana magana ne a tsakanin masallata. Wata sallar karɓaɓɓiya, wata sallar ba karɓaɓɓiya ba ce. Annabi ya ce da yawa mutum zai waye gari yana musulmi mumini, amma kafin yamma ya zama kafiri, ko ya kai yammaci da imani, kafin gari ya waye ya zama kafiri. Abin da ya sa na kawo wannan hadisi, ina so mutane mu samu kyakkyawar nutsuwa, mu yi amfani da imani da Allah ya bamu na yadda da Allah da imani da manzancin Annabi Muhammadu, da yadda da annabawa dukkaninsu gaba ɗaya. Amanar Rasulu ta tabbatar mana da yadda da annabawa ga baki ɗayansu da manzanni, ko Alƙur'ani ya kawo sunayensu ko bai kawo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba haka ya zauna shi kaɗai ba, sai da ya zauna da iyayensa masu albarka. Amma kash, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga mahaifinsa ba. Allahu akbar. Wato ya wayi gari maraya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai more jin daɗin runguma, jin ƙanshin ɗumin jikin mahaifiya ba. Ita ce a Saida Aminatu, Allah ya ƙara mata yadda. Manzo Allah yana ciki mahaifinsa Allah ya karɓi ransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata shekara 6 ba Allah ya karɓi mahaifiyarsa a Saida Aminatu. Inda duka ji sunan Aminatu, Aminatu kwaikwayo ne da sunan mahaifiyar manzon Allah. Aminatu babbar baiwar Allah. Duk da ba wani hadisi da ya kawo mu ce ita kaza ce, ita kaza ce, ita kaza ce, amma mun san mijinta Sayyidina Abdullahi. Allah ya yi ajiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsatsan Sayyidina Abdullahi. Allah ku ba zai ajiye annabi a mummunan tsatso ƙazami ba, sai kyakkyawan tsatso. Allah ya ajiye annabi sallallahu alaihi wasallama a mahaifar Asaida Aminatu. Mun yi imani Allah ba zai ajiye annabi a ƙazamin waje ba, sai guri tsarkakakke. Hakanan iyayen nan na annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ma sun rayu da Allah ya aiko shi annabi su ga irin baiwar da Allah ya wa ɗansu mai albarka. Maza Allah, Allah ya haɗa shi da matarsa ta aure, uwar gida a Saida Khadija. Ta taimaka wa manzon Allah. Ta zama mace ta farko wadda ta ba annabi shawarar cewa Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Ranar da ya ga mala'ika Jibrilu ya zo yake ce mata, "Lullube ni, lullube ni." Ta ce, "Muhammadu, Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Kana sadar da zumunta, kana gaida mara lafiya, kana taimakon mabukaci, kana kaza." Wannan kenan.
Ita ce uwar gidansa, wadda sai da mala'ika Jibril ya zo saboda biyayyarta ga Allah da manzon Allah. Ta fai aure a da, har ta yi ‘ya'ya masu albarka, kuma ta zo ta auri Annabi Muhammadu tana bazawara yana saurayi. Babbar magana, wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Wata rana malamai suna gaya mana a Saida Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa aini alhamdulillah, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke ni budurwa, ya ɗauke ni budurwa. Tana alfahari da irin wannan abin nasu na mata. Ashe a'a, sai da Fadima tana ɗan jin wani abu kaɗan haka, sai ta gaya wa Annabi, ta ce ya Rasulullahi, kullum Aisha takan ce ita aka ɗauka budurwa, kaza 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 haka dai. Annabi ya ce ke kuma ki gode wa Allah, ki ce ke kuma mahaifiyarki ta ɗauki Annabi saurayi, ita waccan budurwa, ke kuma babaki ta ɗau Annabi saurayi. Lokacin da ta faɗi wannan, a sai da Aisha ce na san inda kika samu wannan karatun, ba yinki ba ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri matansa, musamman a sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, ganin girman Sayyidina Abubakar. Kun san kisar Bilalu, kuna kallo a talabijin in an abin nan The Message, yadda Bilalu ya zama sahabin Annabi mai kiran sallah a masallacin manzon Allah. Wa'iyan tashi cin mutuncin da ake wa Bilal saboda kalmar la ilaha illallah, Sayyidina Abubakar. Waye fara ba da gaskiya da shi bayan Sayyidina Aliyu? Sayyidina Abubakar. Waye wa Annabi shiri da tanadi si ƙaura daga Makka zuwa Madina? Sayyidina Abubakar. Tare da gudunmawar ‘yar uwar Asaida Aisha. Waye haɗa wa Annabi kayan tafiya, shi ne raƙumi da kayan abinci da abin da za a yi a kan hanya? Sayyidina Abubakar. Da aka je kogo, Annabi sallallahu alaihi wasallama suka shiga don su huta, ga kafiran Maka sun biyo su. Wa ke tare da manzon Allah? Sayyidina Abubakar, da nassin Alƙur'ani, izhuma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wa ke tare da Annabi? Sayyidina Abubakar. A cikin kogon nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bacci saboda wahalar tafiya, ga ramuka a kogo. Sai na Abubakar ya dinga yage tufansa ina toshe ƙofar kogo kada wani abin cuta ya fito ya cuci Annabi. Annabi ya farka ya rasa na Abubakar, hankalinsa a tashi, ce me ya same ka? Ya ce ya Rasulullah, ai kafata ne, na toshe wani guri sai na ji kamar wani abu ne yake saran kafata ne, ko ba na so in daga dan kada ya cuce ka. Annabi ya ce daga kafarka. Ya daga sai ga dafi aka ba sai na Abubakar. Manzo Allah ya kuto yawun bakinsa mai albarka ya shafa mar a gurin, kai ka ce jinjiri ne sabuwar haihuwa, gurin ya zama tas. Suka fito bayan sun sami kiwon Allah. Wa ya wuce gaba, baya, dama, hagun? Annabi na tafiya. Ya ce Abubakar, wace irin tafiya kake haka? Kai gaba, kai baya, kai dama, kai hagun. Ya ce ya Rasulullahi, ko wani abin cuta zai fito, na yadda ya cuce ni maimakon ya cuce ka. Manzo Allah ce Allah ina son Abubakar, Allah ka so Abubakar, Allah ka ƙi mai ƙin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Suka wuce su wa dawa dawa aka tara a Madina, shigar Annabi Madina, wa aka tara? Annabi da Sayyidina Abubakar. Yan uwa musulmi, a sai da Aisha ɗin nan, Allah ya mata baiwa. Wata rana da Annabi ya shigo ta ce ya Rasulullahi, na ganka da wani mutum a tsaye akan farin doki, ya yi kama da wani. Ce kin gan shi? Ta ce na gan shi ya Rasulullahi, kuna magana. Ya ce ai mala'ika Jibrilu ne. Ta kai wannan matsayin. A sai da Khadija ta kai matsayin da Allah ya aiko Jibrilu ya ce a gaishe ta, ai mata bishara da wani gida a gidan aljanna mai kama kaza da kaza, duk malami sun sani.
Haka sai da Hafsa ‘yar Sayyidina Umar, matar manzon Allah ce. Annabi zaman iyali, wata rana ma'aiki ya sake ta, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salamu ya zo ya ce, Allah yana gaishe ka, ya ce ka mai da matarka a sai da Hafsa, matarka ce a duniya, matarka ce a gidan aljanna. Allah ne ya yi biko da kansa. Hafsa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar da annabi ya yi addu'a yana neman Allah ya ba addinin musulunci ƙarfi da mutane ɗayan biyu, ko Abu ɗan Hishami ko kuma Umar ɗan Khattabi. Allah ya amsa addu'ar manzon Allah. Ranar da Sayyidina Umar ya shiga addinin musulunci, sai da annabi ya sujjada, shi musulunci ya cika da shigowa Sayyidina Umar. Waɗannan mutane guda biyar da na kawo, na yi magana akan shugaba Annabi Muhammadu, na yi magana kan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, na yi magana kan Asaida Khadija da Asaida Aisha radiyallahu ta'ala anhu. Waɗannan mutane wasu bayi ne na Allah wanda in ka matsa kusa da su za ka sami yardar Allah, kuma taɓa su taɓa manzon Allah ne. Ita wannan baiwar Allah a sai da Khadija, Allahu akbar, ta rasu lokacin ma ba a yi wa gawa ko kuma ba a yi wa mamaci sallah, aka binne ta a Makka. A sai da Aisha kuwa ta yi alfahari a kan ƙirjinta Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya karɓi ransa. Allah ba zai karɓi ran manzon Allah a ƙazamin guri ba, ko a ƙazamar mata, ko a wajen wani ƙazamin mutum. Wane mutum? Manzon Allah tsarkin da nasa, Allah kai kanka baka so Allah ya karɓi ranka a ƙazamin guri. Kai kanka baka son Allah ya karɓi ranka a wajen ƙazanta, ko da juji ne. Allah ya karɓi ran annabi. Duk tarihin duniya, har waɗanda ba sa ƙaunar annabin sun yadda ya bar duniya a hannun Asai da Aisha, kuma an masa kabari a ɗakinta. Kuma wani abin sha'awa, a sai da Aisha tana cewa annabi bai bar duniya ba sai da yawun baki na ya haɗu da yawun bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Aisha tana da magogi, sai ta ga annabi yana kallo, sai ta ce masa, idan aka yana kallon magogin, kana so ne? Sai ya daga kansa yana so. Ta sa ba a bakinta ya yi laushi, ta murtsa da yawun bakinta da yawun bakinta, ta sa wa manzon Allah a baki, ta goga mar. Ta ce sai da yawun baki na game da yawun bakin manzon Allah. To yan uwa, idan zamani ya zo, littattafai sun yi yawa, mutane sun yawaita, kowa ya zama malami. Mutum zai je kasuwa ya ga littafi, ya ɗauko, ya zo ya tara mutanensa ko ya tara almajiransa ko a ƙofar gidansa, ya ce ku zo, ku zo, ku zo, dama ba na son kaza, ku zo ga kaza, dama ina son kaza, ku zo ga kaza. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya nemi ilimi, ilimin da ake neman yardar Allah da shi, wanda in ka yi shi Allah zai yarda da kai, amma sai ya zamana kana neman sa ne don duniya ba don Allah ba, manzo Allah ce kana wuta. Na biyu, annabi ya ce wanda ya nemi ilimi don ya yi jayayya da jahilai, ko ya nemi ilimi don ya yi rigima da malamai, ko ya nemi ilimi domin ya juyo da fuskokin mutane zuwa wajensa a ce babu kamarsa, a'a karatun da yake na ƙur'ani babu kamarsa, a'a fassara babu kamarsa, a'a iya tajawidi a mantiq wane ne duka babu kamarka, so kana alfahari kana gwaninta da wannan, annabi ya ce za ka zaɓi inda za ka zauna cikin wutar jahannama. Jama'a, ga wani hadisi mai ban tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, duk mun karanta a makarantar islamiyya, da yawa ɗayanku yana aikin 'yan wuta, amma a master list shi ɗan aljanna ne.
Sai ya zama da tsakaninsa da wuta saura kaɗan ya shiga. Dare ɗaya sai ya daidaita da Allah, ya yi istighfari, Allah ya yafe mar, sai aikin yan aljanna, sai ya shiga aljanna. Wani kuma yana aikin yan aljanna, amma a masalis ɗan wuta ne. Sai ya zama da tsakaninsa da aljanna saura kaɗan, kuna ta yabo, kuna ta yabo, ashe ɗan wuta ne. Sai aikin yan wuta, sai faɗa cikin wuta. To muna addu'a yan uwa, Allah ya sa mu cikin yan aljanna. Allah ya tsare mana imaninmu da addininmu da mutuncinmu. Alhamdulillahi, wani abu ya kawo haɗin kan malamai na wannan jiha mai albarka, kuma manyan malamai. Alhamdulillahi, mu mabiya wannan abu ya faranta mana rai cewa a haɗu waje guda a zauna da wani ɗan uwa wanda ake ganin abin da yake faɗi ba daidai ba ne. Ana ganin abin da yake faɗi ba daidai ba ne, shi kuma yana ganin abin da yake faɗi daidai ne. Sai aka ce to a yi masa adalci, a haɗa malamai waje guda su zauna da shi. Ka ce kaza, ina aya ta Alƙur'ani? Ka ce kaza, ina hadisi na Annabi Muhammadu? Idan Allah ya ƙaddara kuskure ya yi, ko rashin sani, ko karatunsa bai kai ya gane wannan ba, wani karatun ya samu daban, to idan ya yi istighfari tsakaninsa da Allah, Allah zai gafarta masa. An samu waɗanda suka zazzagi manzon Allah, an samu wanda ya kashe Sayyidina Hamza ma, an samu wadda ta ɗauki haya aka kashe Sayyidina Hamza, Hindu da Wahashi, sun dawo zuwa ga addinin Musulunci, yau su ake sa radiyallahu ta'ala anhu. An samu Khalid bin Walidu wanda ya yi barna a rundunar musulmi, ya dawo ya zama musulmi, kuma ya yi barna a rundunar kafirai. Yau da an ce Khalid bin Walid sai a ce radiyallahu ta'ala anhu. To idan mutum yana laifi ko yana ganganci ko yana kuskure ko yana mantuwa, in aka sa shi a gaba aka ce masa wani abin da kake kuskure ne, ba daidai ba ne, ayan nan ba ga yadda take nufi, hadisi ga yadda yake nufi, in ya ce na karɓa, waɗannan mutane sun taimaka mar saboda hadisin Annabi Muhammadu, unsur akhaka zaliman aw mazluma. Annabi ya ce ka taimaki ɗan uwanka, azzalimi ne ko an zalunce shi. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, zan taimaki mutum an zalunce shi, yaya kuma zan taimaki azzalimi? Annabi ya ce ka hana shi yin zalunci, ka taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, banda zagi, ba zagi, ba habaici, ba bakar magana. Addinin Musulunci ba a habaici, ba zagi. Wanda duk ya ga abin ki daga cikin falyughayyirhu bi yadihi, da hannu ko da baki ko ya ƙi abin a zuciya. To muna munna malamai sun haɗa kai, muna fata wannan haɗa kai ya zama mai albarka. Muna fata waɗannan malamai na Ƙadiriya, na Tijjaniya, na Izala da suka haɗa kai waje guda, har ma za a gaito waɗansu malamai. To mu mabiya mun ji daɗi, kuma za mu yi farin ciki idan bayan an gama wannan mu ga malaman nan suna sallah a masallatan junansu, ba masallacin Izala ba na ɗariƙa. Wa annal masajida lillahi, inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi. Ba mai raye masallaci ɗakin Allah sai wanda ya yi imani da Allah. Kafiri ba zai raye masallaci ba, mushriki ba zai raye masallaci ba, bai ƙin manzon Allah ba zai raye masallaci ba. Muna so mu ga waɗannan malamai sun haɗu gaba ɗaya. Kuma akwai wani jita-jita da ake faɗa cewa wasu na cewa iyayen Annabi suna wuta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To nan ma muna son malamai su warware a ina mai mahaifiyar manzon Allah mai ta yi, mahaifin manzon Allah me yayi tsakanin Annabi Isa zuwan Annabi Muhammad shekara 500 da wani abu. Mahaifin manzon Allah ba mushriki ba ne, mahaifiyar manzon Allah ba mushrika ba ce, amma akwai masu cewa iyayen Annabi suna wuta. To a warware mana wannan. Sannan zuwa Madina, akwai masu cewa duk wanda ya tafi Madina da niyyar ziyarar kabari ya yi tafiya ta saɓan Allah. To mu ko ziyarar kabarin manzon Allah, tunda Annabi ya ce ku ziyarci kabari zai sanyaya zuciya, Zai ƙara tunanin lahira. Kuma Annabi ya ce duk wanda ya je ziyarar kabari, in ya sallama ga mai kabarin yana ji, in ya masa addu'a Allah zai bashi. To duk wani kabari bai kai kabarin Annabi Muhammadu ba. Kuma sai ka tambayi mai zuwa ziyarar kabari, ka tafi ne da niyyar bautar Annabi ko ka mai da Annabi kamar gunki? A'a, to kar ka yi masa hukunci da kafirci. A'a, kai ɗan izala, gaskiya ne baka ƙaunar manzon Allah? Ya ce a'a, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ba mai salati ga manzon Allah sai mai son Annabi. Kai ɗan ɗariƙa, gaskiya ne kai mushriki? Ya ce a ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullahi. Kaga shikenan. In fahimta ce, ɗau fahimtar ka. Alfazazi mai ishiriniya da Malam Busiri mai Alburda da Imam Jazuli mai Dala'ilul Khairati da Shek Ibrahim Kaulahi mai diwani, waɗannan a zauna, mai ishiriniya ta faɗa mara kyau a gyara, mai Malam Busiri ya faɗa mara kyau a gyara, mai Malam Jazuli ya faɗa a Dala'il mara kyau a gyara, mai Shek Ibrahim Inyasi ya faɗa a diwani a gyara. Shi ke nan mu mabiya an taimake mu. Dama buga mu ake kamar ƙwallon bal, in wannan ya buga ya yi nan, sai wancan ya bugo shi ma ya yi nan, sai wancan ya bugo ya yi nan. To waɗannan malamai, idan kun gama wannan sikirinin, in kuka haɗa kanku waje ɗaya, mu gan ku a masallatan juna kuna sallah, mu gan ku a tarika kuna yi haka, hatta maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, ku zauna a junanku da masu kai mai maulidi, me yasa kake yi? Ga dalili. Kai mai ƙin maulidi, me yasa baka maulidi? Ga dalili. Kai mai yin Tijaniya, me yasa kake yi? Ga dalili. Kai mai ƙin Tijaniya, me yasa kake ƙi? Ga dalili. Kai mai ƙin Ƙadiriya, me yasa kake ƙi? Ga dalili. Kai mai yin Ƙadiriya, me yasa kake yi? Ga dalili. Kai wanda ka yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama iyayensa suna aljanna, da me ka dogara? Da kaza. Kai da kace ba sa aljanna, da me ka dogara? Da kaza. Me laifin Dala'ilul Khairati a wurinka? Duk fargiman nan da ake, barin gaya muku jama'a ƙarshen magana ta, duk rigiman nan da ake yi, idan ka shiga kabari, idan ka zo ƙarshen kalmarka ta shahada, ba za ka ce ni ɗan ɗariƙa ba ne, ni ɗan izala ne. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, alhamdulillah. Shikenan, aljanna kai tsaye. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, alhamdulillah, la ilaha illallah. Shikenan an gama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hakka gama, sai aka ji kai shiru, kai kyakkyawan mutuwa. A kabari ba za a tambaye ka ɗariƙa ko izala ba. In alƙiyama ta tsaya ba za a tambaye ka ɗariƙa ko izala ba. A kabari abin da za a tambaye ka, Muhammadu Rasulullahi. In ka ce ka san Annabi, ka san Allah. Mani ɗiyo rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi Annabi Muhammad ya bi Allah. Wanda ya bi Annabi Muhammad ya bi Allah. Bai ce ma in ka bi ni ka bi Muhammadu ba, a'a, tunda annabin jakada na ne, in ka bi shi, wa ma atakum rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku bi shi, wanda ya hana ku, ku hannu. To saboda haka yan uwa, da Allah da Annabi mu yi ƙoƙari, Allah ya tsare mana imanin mu, mu ta addu'a. Allah ya tsare mana mutuncin mu, mu ta addu'a. Allah ya tsare mana ƙasar mu, mu ta addu'a. Allah ya tsare mana imani da mutunci da addinin mu. Allah ya sa idan mutuwar mu ta zo mu mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wannan shine abin da yake gaban mu yan uwa. Wannan da ni da kai ba wanda isan da me zai cika, sai kyakkyawan zato. Duk wani malami da ka gani yanzu, malam wani, shehu wani, liman wani, gwani wani, wallahi ƙoƙari yake ga da me zai cika, da me zai cika, da imani ko wani wannan, ya zai samu kabarinsa dausayi daga dausayin aljanna ko rami daga ramin wuta. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu da bayan mu. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ya kyauta ƙarshen mu.
Sa bayan mu ta yi kyau, Allah ya haɗa kan malamai waje guda, Allah ya haɗa kan musulmi waje guda. Fitintunu da suke faruwa a wannan ƙasa, Allah ka tsare mana iyakokinmu, Allah ka tsare mana al'ummarmu, Allah ka tsare mana jihohinmu, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ka sa bayan mu ta yi kyau. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.